Ƙungiyar mayaƙan ta'addanci waɗanda aka fi sani da 'yan kidnappers sun kai wani mummunan hari a jihar Kano. Sun kai wannan mummunan harin ne bayan da Ganduje yake cewa 'yan bindigar na tururuwa a dajin Falgore, amma fa ya ce su ne suka tasa ƙeyarsu zuwa wannan yanki. Idan dai ban manta ba, a baya Ganduje ya fito ya yi wannan magana, ya ce shi ne ya sa aka kori wa'annan mutane a wannan yankunan. To wannan magana ta jawo cece-kuce a kan mutane, inda ake tunanin zai sa 'yan bindiga su fara kai munanan hare-hare a jihar Kano. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin wa'annan mutane a wannan yanki da kuma sauran yankuna. Labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samo labarin da 'yan bindiga suka kai mummunan hari a jihar Kano ne, inda suka yi awon gaba da wani attajirin ɗan kasuwa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ga dai labarin kamar yadda za ku ji Taskar Ji da Kunna ta jiyo. Kafin ku wuce, ku danna mana subscribe idan zuwan ku ne na farko, sannan ku danna alamun ƙaraurawa domin samun labarai da zaran mun ɗora. A daren jiya, a daren ranar Alhamis ne wa'annan mahara suka kai wani mummunan farmaki a garin Kore da ke ƙaramar hukumar, sannan kuma suka yi lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa a kan mai uwa da wabi, wanda hakan shine ya sa mutane suka cika wandonsu da iska domin tsira da rayuwarsu. Harin dai na Ɗanbatta na zuwa ne jim kaɗan bayan da ƙorafin gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce cewa 'yan bindigan sun fara tururuwa a dajin Falgore da ke jihar, ya kuma buƙaci hukumomin tsaro da su gaggauta tarwatsa miyagun tun kafin su yi ƙarfi. Mazauna garin dai na Kore sun ce hantar su ta kaɗa sosai matuƙa da ganin wa'annan maharan sun kutsa cikin garin da babura, sannan kuma suna lugudan wuta, lamarin da ya sa wasunsu tserewa zuwa bakin daji a cikin wannan dare. Sun bayyana cewa babu jami'an tsaro da a lokacin da aka kai wannan farmakin tare da awon gaba da wannan ɗan kasuwa babba. Sai dai sun ce ba a samu asarar rai ba a wannan harin, in banda wani ƙaramin yaro da ya samu raunin harbin bindiga a kunne. Shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya tabbatar da sace ɗan kasuwar nan a wannan mummunan hari da aka kai na tsakar dare. Sannan kuma bayan ana cikin wannan alhinin, 'yan bindigan suka ƙara kai wani mummunan farmaki a ƙaramar hukumar Minjibir na jihar Kano ɗin dai, inda suka ɗauki lokaci suna musayar wuta da 'yan sanda a wannan lokaci. Mazaunan dai sun ce 'yan bindigan sun farwa wannan anguwa ne ta Amshere Amsha da ke garin Minjibir ne a misalin ƙarfe 2n dare, sannan kuma suna ta munanan harbe-harbe. 'Yan sanda sun mayar musu da martani, amma sai abin ya rikide ya koma ɗauki ba daɗi a tsakaninsu, har ta kai ga 'yan bindigar sun bankawa motar 'yan sandan wuta a lokacin wannan mummunan artabu da aka yi. Maharan dai sun ƙona motar 'yan sandan ne, sannan suka zarce zuwa gidan wani babban attajiri suka yi awon gaba da shi. Harin dai na Minjibir na zuwa ne kwana guda bayan da wani makwabcinsa a garin Falgore na ƙaramar hukumar Rogo na jihar Kano, inda 'yan bindigan suka yi garkuwa da matar wani attajiri ɗauke da juna biyu. Maharan dai na Falgore sun kuma bindige wani ɗan banga bayan sun yi garkuwa da wannan matar. Zuwa lokacin wannan labari, rundunar 'yan sandan jihar Kano bata ce komai ba akan wani rahoto da muke so mu samu. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunne dai ko da yaushe tana shiga ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah ya yarda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.